Abin da ke mai da mutum kafiri abubuwa ne guda tara, ko ta nan kafirci ya fi shigowa. Na farko shine as-sihir, as-sihiru, shiga harkar tsafe-tsafe. Ta nan ba tsafin ba sihir ba shirkar da baya a cikin tsafi, saboda mahaɗin tsafi zai iya zama jikin mutum, zai iya zama a taka ƙur'ani, ko a rubuta shi da najasa, ko a kashe mutum, ko a je makabarta a ƙwaƙule kabari. Mahaɗin tsafi, mahaɗin da za a yi tsafin da shi, a nan rigimar take. Da kaji mahaɗi an ce a samo jikin mutum, ko kaji mahaɗi a kashe dabba ta wani irin kisa ba na yanka da bismillahi ba, ko kaji cewa a je a ƙwaƙulo wani abu, ko a haɗa da wani abu, ko a kira wani abu daban ba Allah ba, to shirka ta shigo. Sannan alkihanatu, alkihanatu wa tanjim, wato bokanci da kuma shiga ilimin taurari, shi ma yakan buɗe ƙofa na shigowar kafirci da shirka da fasikanci da ridda a cikin musulunci. Wannan yana ciki. Sannan azzabhu li ghairillah, azzabhu li ghairillah, wani ya baka wuka ya ce ga wata damba ka yanka ta, amma ka kira sunan aljani ko mala'ika ko mutum ko wani abu daban ba Allah ba, bayan Allah ya ce wazkur smallahi alai, ka ce bismillah. Azabhu li ghairillah. Sannan na huɗu, an-nazaru li ghairillah, an-nazaru li ghairillah, bakance ga wani Allah. Azabhu wan nazaru li ghairillah. Sannan al-isti'anatu bi ghairillah, neman taimakon wani Allah akan abin da ba mai iyawa sai Allah. Al-isti'azatu bi ghairillah, neman wato kariya da tsari da kariya daga wani Allah akan abin da ba mai iyawa sai Allah subhanahu wataala. Du'a'u ghairillah, mutum ya kira wani Allah. Itiqadu anna ghairallah yanfa aw yadur, kudirce cewa wani Allah zai iya cutar da kai, ko wani Allah zai iya amfanar da kai, ko zai iya maka arziki, ko zai iya faɗa ka cikin talauci. Wannan al-itiqadu fil anwa'i wan nujum, kudirce cewa taurari da nau'o'insu da dangoginsu suna da tasiri wajen canza rayuwar mutum, ko sa shi a daidai ko kuma rashin arzikinsa. Sai malam da ya gama waɗannan usulin manyan laifuffuka, al-kufru al-akbar wal asgar, ashirku al-akbar wal asgar, an-nifaqu al-asgar wal akbar, ko an-nifaqu itiqadi wan nifaqu al-amali, sannan al-fisqu al-akbar wal asgar, sannan ar-riddatu, ridda, Allah ya tsare mu, khurujul muslim min al-iman min al-islami, mutum ya fice musulunci bil qawli aw bil fi'li aw bil itiqadi aw bil tarki. Fitan mutum musulunci za ta iya zama bil qawli, bi qawlin qalahu, aw fi'lin fa'alahu, aw itiqadin itaqadahu, aw tarkin tarakahu. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke jawo mutum ko abin da zai jawo a ridda. Allah ya tsare mana imaninmu. Sai malam ya faɗo riya. Riya wannan kuma aiki ne kai na Allah amma ba don Allah ba. Aiki kai don Allah, amma aikin Allah ne, amma kayi ne don neman suna, ko don neman kuɗi, ko don neman matsayi, ko don neman mukami, ko don neman yabo, ko don a ce kai wane ne, ko ka isa, ko don kai. To shine hatsarin babu riya. Allah ya tsare mu. Riya gashi aiki kake sosai, kana karatun Qur'ani, kana wa'azi, kana sallah, kana sadaka, kana jihadi, amma kuma niyyar ka bata da kyau. Ga hatsarin yana da yawa.